Cikin hadisi aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza khataba, idan ya zo yin huduba, ihmarrat aina, fuskar sa takan yi ja, wa ala sautu, ya daga murya, washtadda ghadabu, kaga fushi a fuskar sa in zai huduba, domin ya nuna magana ake ta gaske, magana ake muhimmiya, ka saurara dan ka ji. Haka manzon Allah ke huduba sallallahu alaihi wasallam. Yakan ce a cikin hudubarsa ko da yaushe, amma ba'd, ya ce bayan yayi yabo ga Allah, sannan sai ya ce bayan haka, ya ce fa inna khairal hadisi kalamullah, mafi alherin zance shine zancen Allah, littafin Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin, mafi kyakkyawar shari'a shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari a addini shine kagaggen abu a cikin addini. Wa inna kulla bid'atin dalala, kuma duk bid'a bata ce. Duk huɗu ba sai manzo Allah yayi wannan sallallahu alaihi wasallam, sai yayi wannan dan mai dabo da illar da bid'a take ga addini shine ta lalata shi, a waye gari ya zama suna, amma an ka neme shi ka da babu shi. Kago abubuwa daban wanda yake ba na addini ba ne, amma a ce shine addini, kuma a tilasta mutane su bi shi, su bar asalin abin da yake shine addini, sai a waye gari addini ya kaura. Wannan babbar barna ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsawatarwa akai. Wasiyarsa da yake wa al'umma, yakan yi gargaɗi akan cewa a nisanci bid'a, kamar da yadda hadisin Irbad ya nuna. Da sahabbai suka ce, amma aikin Allah yi mana wasiya, sai ce usikum bi taqwallah, tsoron Allah shine farkon wasiya. Wa sam'i wa ta'a, in an nada muku shugabanni ku bi su ku yi da'a. Sai ce wa iyyakum, kuma ina gargada ku cin wasiyar da yake wasa, wa muhdathatil umur, duk abin da yake kagagge ne a addini ku ne sance shi. Fa inna kullu bid'atin dalal, dan dukkan bid'a bata ce. Kaga bata kuma shine mafi girma cikin abin da yake na.